Kana da amshan su.
Gaskiya ne, in dai za ka tambaye ni abin da zan iya baka amsa, zan baka amsa, amma kamar tambaya 100 ai
Da yawa ko?
Eh, gaskiya, amma
To amma gaskiya jarumin mu, ka ɗaga murya. Saboda ana complain yawancin jarumai yanzu ba sa ɗaga murya a interview da muke musu. To yanda fa za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka, ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, a taƙaice dai sunana Abdul M Nazari. Amma sai na koma Gidaɗo sakamakon fim ɗin Daɗin Kowa da na fara. Sai mutane suka san ni da Gidaɗo, saboda mafi akasari kowane jarumi da sunan da ya fara fim ake kiransa. To ni ma sai na koma Gidaɗo a gun mutane, amma sunana Abdul M Nazari.
Gidaɗo na Ahasiya ko?
Na Asiya 'yar Fulani.
Asiya 'yar Fulani, kai ma ɗan Fulani.
Gaskiya ne.
To yanzu Gidaɗo, wani abu ne ya ja ra'ayin ka shiga harkar fim?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na shiga harkar fim abu ne mai burgewa gaskiya. Kusan zan iya cewa yanayin yanda na ga sun dogara da kansu, ba sa tsayawa su zuba ido wai sai abin da ƙasa ta yi musu ko wani abun nan. In ka biye sai ƙasa ta ma, yanzu ba abin da za ka aikata. A matsayinka na matashi wanda ka mallaki hankalin kanka, dama yana da kyau a ce kowa ya san ina ya dosa. To gaskiya ni abin da ya ja ra'ayina kenan, saboda na ga sun dogara da kansu, ba ruwansu da sai an ba su kowaye, sun tsaya da ƙafarsu suna nema. Nema ne, sana'a ce.
Kuma yanzu fina-finai nawa kai daga farawa ka zuwa yanzu, kuma za ka kai shekara nawa kana yi?
Gaskiya shekara ta 3 a cikin masana'antar Kannywood. To amma fina-finan da na yi na Kannywood dai gaskiya guda biyu ne, sai Daɗin Kowa da nan. Gaskiya fina-finai uku dai kenan kwata-kwata na yi ni.
To yanzu misali, lokacin da ka tsinci kanka kana son wannan harka, ya kai ga magabata? Ka san akan samu matsala lokacin da mutum zai shiga wannan harka ta fim, akan samu matsala, ana ganin harka kamar ana mata mummunar fassara, wani yana kallon kamar ka za ka fara wannan harka za ka iskance, wani kuma zai maka fatan alkhairi, wani zai ga bai dace ma ka shiga wannan harka ta fim ba saboda ana tunanin ɓata gari ne a cikinta. To kai wane ƙalubale ka riska, kuma daga wane ɓangare ka riski ƙalubalen?
Gaskiya na ɗan samu ƙalubale, amma ƙalubalen ni bai ɗaga min hankali ba, saboda babban ƙalubale in za ka yi abu a rayuwa a ce iyayenka ba su baka goyon baya ba. Idan kuma iyayenka sun baka goyon baya, to baka da wani ƙalubale. Duk wani ƙalubale da zai je ya biyo, ka ɗauke shi a matsayin hassada ce. To irin wannan ƙalubalen na fuskanta, dan ni tsakanina da iyayena fatan alheri ne, kuma duk lokacin da zan bar garin mu in taho Kano, in dai harkar fim ne, nakan ce wa mahaifina na tafi, mahaifiyata na tafi, da sauran yayuna, Allah ya kiyaye a dawo lafiya. Abin da ke shiga tsakanina da mahaifana kenan da ƴan gidanmu. To amma ba za ka rasa ƴan cece-kuce na waje masu zuwa su ce an bar yaro zai lalace, wai ya rasa me zai siya, harkar fim harkar lalacewa, irin wannan duka an sassamu. To amma iyayena ba sa ɗauka saboda sun san ya harkar take. Gaskiya.
To ka ce kai dai baka samu ƙalubale ga 'yan unguwa ba ko abokai, sai a gida.
Gaskiya na samu, amma ba da yawa ba. Saboda ina wucewa za ka ji ana cewa darakta, darakta, kuma na san tsokala ne. Ko kuma ana sai ka fi Ali Nuhu, sai ka fi Adam A Zango, wannan duka tsokala ne irin wannan abu. Har tambaya na Hassada ce, har tambaya na fa ake, yaushe fim ɗinku zai fita, yaushe fim ɗinku zai fita.
Hassada ce ma direct.
Saboda an san ai a lokacin ba a taɓa sani a fim ba. Yana da yin wasu 'yan buge-buge ne, harkoki na cikin industry wanda ba za a rasa ba, wanda za ka yi a industry ka samu kuɗi.
To yanzu ba ka fara Daɗin Kowa ba?
Eh, na.
To jama'a sai ka gaji da su, wayannan masu ce makan kaza kaza, yaushe zai fito darakta, su za su zo su ce su ma kai musu hanya. Yanzu misali idan mutum yana son zai shiga wannan harka ta fim, wanne hanyoyi ya kamata ya bi?
Eh, gaskiya duk wanda yake so zai shiga wannan harkar, yana so ya tsaya ya nutsu tukunna, ya ga ta ina zai fara. Matakin da ya kamata ma ka fara bi in za ka shiga harkar nan, kar ka dogara da wai in ka zo sai ka yi acting. A'a, ka biyo mataki na farko da ya kamata a ce ka san gurin wa za ka zo ma industry. In ka zo ka nemi ubangida na gari wanda za ka koyi wata sana'a cikin industry. Akwai sana'a da dama. Za ka iya koyon kyamara, sound, makeup, costume da dai sauransu, ga su nan. Idan ka bi wannan hanyar a hankali, za ka rinƙa ci da kanka, ka riƙe kanka, ba ka da wata matsala. Da nan ayyukan studio, koyon kiɗa, koyon mix down da sauransu, duka za ka iya bin wannan hanyar a hankali kana cikin yi. Idan dai da rabonka acting, shine za a zo wani da kansa zai ɗauko ka ya ce bari a sa yaron nan a gurin nan. Idan aka sa ka, to kaga a nan wani in ya ganka a fim ɗin ka yi ƙoƙari, zai kira ka wani aikin. Still wani ma in ya ganka a wani aikin zai kira ka wani aikin, a haka har ta fashe ma. Amma in ka ce acting za ka yi kai tsaye, gaskiya a halin da ake ciki yanzu akwai jarumai da yawa wanda suna ta yi ba a san su ba, to kai kuma da ka zo.
To yanzu misali a wannan harka ta fim, ko kuma in ce wannan harka ta wasan Hausa, A yanzu haka a ƙarnin da ake ciki, in za ka shiga fim ɗin nan, fam ake siyarwa ko wasu kuɗi ake nema a hannunka, ko ya dai abin yake? Masu kallon ka ko kuma masu sha'awar su shiga wannan harka ta fim, wanne hanyoyi ya kamata su bi?
Hanyar da za ka bi ta farko gaskiya sai ka sai fam ɗin dole. Duk wani wanda zai zo ya ce ma ka kawo kuɗi zan sa ka a fim, ka kawo kuɗi zan sa ka a fim, wannan irin Yawwa, kantawaye.
Kantakile kenan. Kantawaye.
Nan za ka samu mafi akasari ba ma 'yan fim ɗin ba ne ba, kawai dai mutanen da suke ɗan rayuwa da 'yan fim sun san wasu 'yan fim daga ciki suke irin wannan abubuwan nasu a gefe wanda su kansu 'yan fim ɗin ba su ma san ana yi ba. To irin wannan abubuwan dama duka dole za ka samu ana yin su. Saboda kowa in yana baƙon abun ana ƙoƙari ne a ga wannan yana so ya samu kuɗi ta ɓangaren ka, wannan yana so ya samu kuɗi ta ɓangaren ka. Duka 'yan fim ɗin ba su ma san ana yi ba. To fam dai gaskiya shine garanti, saboda shine zaka ga logon kamfani, zaka ga sunan kamfani da waye, ka san da wa zaka rinka
Kuma a yi ma ID card ɗinka.
Yauwa, za a yi ma ID card ɗinka, ka san kai yaron waye, kuma ka ga ofis ɗinsa, za ka rinka zuwa abubuwan da suka kamata ka rinka yi. Gaskiya.
To mun ji ga mai ra'ayin shiga harkar fim, Allah ya sa dai a faɗa hannu na gari.
To amin.
Saboda kar su haɗu da masu kantakile, ka 10,000 in sa ka a fim, ka 15,000 in sa ka a fim. Kawai a ka direct wasu dama ba sa sa mutum a fim tsakani ga Allah sai sun yi wa mutum kantawaye, sai an tatse ka da ɗan canjin da ka zo da shi sannan za a sa ka a fim.
Wallahi haka ne.
To yanzu nasarorin da ka samu a harkar fim, masu kallon ka za su so ka gaya musu.
To nasara dai na samu nasara, sai dai in gode wa Ubangiji. Babban nasarar da na fi ji da ita ma a cikin nasarorin da na yi, nasara ta ta farko na samun kaina a cikin 'yan fim ɗin Daɗin Kowa. Wanda kowa yana sha'awar abun kuma kowa yana so, sai wanda Allah ya bawa. To ni dai Allah ya bani.
Abun kawai harkar Daɗin Kowa ma fa rabo ne, in Allah ya tsaga maka ko ana muzuru ana shawo za ka yi, za ka yi wallahi.
To rabo ne. Sannan kuma na taka bayan wannan na yi nasarar samun mai gida na gari wanda ya riƙe ni tsakani da Allah, Usman Adamu.
Hali Dubu Megabits Limited ba.
Yawwa, wannan kamfanin.
Ganuwa da shan Allah.
To na zauna a kamfanin nan wanda su suka rene ni, komai da ka sani da wahalhalu da komai a nan na sha su. Sannan kuma sai na haɗu da mai gidana Bozi. Yawwa.
To yanzu misali a yanzu haka a ƙarnin da ake ciki a cikin shirin Daɗin Kowa, kai Bafulatanin gaske ne ko a'a kawai son abin ne ya sa haka iya Hausar Fulanin?
A cikin fim ɗin Daɗin Kowa ni ba Bafulatani ba ne na gaskiya. A fim ɗin ne dai kawai na fito a Bafulatani. Saboda role ɗin da aka bani kenan.
To masu kallon ka za su so ka ɗan yi musu Hausar Fulanin ko ya take?
To ai a radun Allah ni Fulatanci ba harshe na ba ne ba. Kawai dai saboda ina son harkar ne har ta kai ta kawo ina yi yau da kullum, yau da kullum, tun da aka bani script da na riƙe shi na rinƙa karantawa sai na koma harshen Fulatanci. Na samu nake ta yi, nake ta yi. To abokina shi ma da yake yana ɗan harshen Fulatancin dai muke haɗuwa muke har wata rana ma in ina so za mu zauna mu ɗan yi harshen Fulatanci sai in siyo masa burodi da lemun kwalba. Ka san Fulani akwai son burodi da lemun kwalba. A radun Allah.
Gaskiya ne. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
To amin.
Ya shige gaba ya yi jagora. A jarumanmu na fim waye ka fi supporting ko kuma acting ɗin shi yake burge ka?
Gaskiya wanda na fi so, wanda kuma acting ɗinsa yake burge ni, wanda kuma nake son tarayya da shi, bai wuce Adam A. Zango ba.
Da kuma?
Sai Sadiq Sani Sadiq.
Da kuma?
Ramadan Booth, saboda muna kama da shi, muna ɗan yanayi da Ramadan Booth, shi yasa shi ma ina son Ramadan Booth sosai gaskiya.
Ɓangaren 'yan mata fa?
To a ɓangaren 'yan mata dai ra'ayina na kan Halima Atete gaskiya, saboda Halima Atete ita ce uwar gidana, ita na sani, ita ne kuma wanda nake ji lallai Ita ce jarumata, yauwa.
Da ita.
Bayan ita sai Jamila Umar Nagudu. Su ne wanda nake ji da su gaskiya dai a yanzu.
A jaruman fim ko?
A jarumai mata ba.
To Allah ya taimaka ya shige gaba ya jagora. Ba ka da wani saƙo da za ka bayar ko ga wani ko ga wata?
Eh, gaskiya babu wani saƙo da zan
Tashar DZ Hausa TV interview da suke maka ya kaji a ranka? Saɓanin da ko ta su ba ko ta kai ba su zo ba sai yanzu, ka san komai dalili yake kawowa.
To ai haka ne, kuma komai lokaci ne. Ni na tabbata na ji a raina lokaci na ne ya zo, shi yasa aka biyo ta kaina. Saboda da ba wanda ya san ni, in an zo an hira da ni ma ɓata lokaci ne gaskiya, ba zan ɓoye ba, saboda a hira da wanda ba san shi ba yana ga kaman ɓata lokaci ne, saboda wani zai kalla ya ce to wannan shi kuma waye. To amma idan an fara sanin ka ko ba da yawa ba, in an kalla a cikin mutane 100 za a iya samu ko da Yauwa, ko da 60 ne suka ce ai wane ne na cikin fim kaza, to kaga ka yi nasara.
Wane ne na cikin fim kaza. Gaskiya ne.
Gaskiya ina ga lokaci na ne ya zo, shi yasa DZ Hausa TV ta nemo ni take hira da ni.
To mun gode sosai. Ya sunan naka ma?
Sunana Abdul M Nazari.
Wanda aka fi sani da?
Giɗaɗo mana na Hasiya 'yar Fulani.
Eh, kai ma ɗan Fulanin ne.
Ni ma ɗan Fulani ne amma a Daɗin Kowa.
Yanzu baka iya su mi yadda su mi jamɓa su ma.
Ai ko yaka ban sani ba bare kai.
To mun gode sosai. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ya shige gaba, ya yi jagora, ya dafa. Mun gode sosai. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV. Babban kamun da DZ Hausa TV suka muku kenan na wannan satin. Abdul M.
Nazari.
Wanda aka fi sani da A cikin shirin Daɗin Kowa wasa farin girki.
Giɗaɗo.
Mun gode sosai, sai wani satin. DZ Hausa TV yau nake.